جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwana, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 4 ga watan Zulqa'da, wata na 11 cikin watannin musulunci. Ƙaurar manzon Allah daga garin Makka zuwa Madina tana da shekara 1435, wanda hakan ya yi daidai da 29 ga watan 8 na shekara ta 2014 a jerin shekarun Girgori. Yau ma kamar kowace Juma'a, gashi Allah mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, ya sake haɗa mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidun Rahma, inda muke karatu cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala wa askanahu Allahu fasiha jannatihi wa taghammadahu Allahu biwasi'i rahmatihi. Littafin da aka fi sani da suna Sahihul Bukhari, amma sunansa Aljami'u Sahihul Musnad. ‘Yan uwana, idan kuna biye, satin da ya gabata mun ja burki ne, mun dasa aya ne a ƙarshen babukan da suka yi magana akan lokacin sallar la'asar. Babi na ƙarshe da muka yi magana a kansa, babu fadlu salatul asri, babi da ke magana akan falalar sallar la'asar. Yau kuma za mu tashi kan wani babi da Imam al-Bukhari ya raɗa masa suna babu man adraka raka'atan min al-asri qabla al-ghurubi. Wannan kuma shine darasinmu na huɗu bayan dawowa daga hutun sallah. Babu man adraka raka'atan min al-asri qabla al-ghurubi, babi da zai yi bayani akan ina matsayin mutumin da ya riski raka'a ɗaya ta sallar la'asar gabanin rana ta faɗi. Shin ya yi sallar la'asar a cikin lokaci ko kuma lokacin sallar la'asar ya wuce? Tunda dai duka babuka ne da suke magana akan lokacin sallah. Wannan babu yana so ya gwada mana cewa lokacin sallar la'asar tun daga lokacin da inuwar mutum ta zamto mai kimaninsa har zuwa faɗuwar rana, duk lokacin sallar la'asar ne, sai dai yin sallar a farkon lokaci ya fi, kamar da ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallatarta. Kuma yana gwada mana ko da a ce mutum ya sallaci farkon sallah a lokacinta, sannan sauran sallar kuma ɓangaren ta ya sallace ta a wajen lokacinta, Wannan ba komai a kansa, dai ya sallaci sallah a cikin lokacinta. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان قال عن يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أدرك أحدكم سجدة من صلاة العصر قبل أن تغرب الشمس فليتم صلاته، وإذا أدرك سجدة من صلاة الصبح قبل أن تطلع الشمس فليتم صلاته. قال حدثنا أبو نعيم، أبو نعيم الفضل بن دكين قال حدثنا شيبان، شيبان بن عبد الرحمن التميمي قال حدثنا يحيى، يحيى بن أبي كثير قال عن أبي سلمة، أبو سلمة عبد الله بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي رضي الله تعالى عنه قال ياتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah mai gaskiya abun gaskatawa, yabo da aminci su ƙara tabbata gare shi, ya ce: idza adraka ahadukum sajdatan min salatil asri, idan ɗayanku ya riski ko da sujjada ne ta sallar la'asar, qabla an taghriba shamsu, gabanin rana ta faɗi, falyutimma salatahu, ya ci gaba ya ƙarisa sallarsa, ya cika sallarsa. Wa idza adraka sajdatan min salati subhi, idan ya riski ko da sujjada ne gabanin ta sallar asubahi, qabla an tatlu ash-shamsu, gabanin rana ta huɗu, falyutimma salatahu, sai ya cika sallarsa. ‘Yan uwana, Imam Bukhari ya mana babi da cewa man adraka raka'atan, wanda ya riski raka'a ɗaya ta sallar azhar ko a sallar la'asar ko raka'a ɗaya ta sallar asubahi gabanin rana ta faɗi ko gabanin rana ta huɗu, ya riski sallar la'asar ko ya riski sallar asubahi. Amma kuma a nan gurin sai ya kawo mana hadisin da ya ambaci sujjada, wanda ya riski sujjada, bai ambato mana wanda ya riski raka'a ba. Nan malamai suka ce abin da ake nufi da sujjada a nan gurin ana nufin wanda ya riski raka'a, ba wai sujjada ta dungurawa kaɗai ba, wanda ya riski cikakkiyar raka'a. Saboda a cikin Bukhari, a wannan littafi da muke karantawa, gaba kaɗan Imam Bukhari zai kawo wannan hadisin ta hanyar Abu Sha'sa da kuma daga Abdullahi ɗan Abbas da kuma ta hanyar Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man adraka raka'atan min salatil asri qabla an taghriba ash-shamsu falyutimma salatahu, wa man adraka raka'atan min salati subhi. Saboda haka abin da ake nufi da sujjada a nan gurin shine wanda ya riski raka'a, ba wai wanda ya riski sujjadar ko da sujjada ɗaya ba. Na'am, wanda ya riski sujjada ya riski sallah, in misali sallar jam'i ne. Wanda ya riski sujjada ba za a ce ya riski sallar la'asar ba, dole sai in ya riski cikakkiyar raka'a. Shi yasa Imam Bukhari, idan ku duba babu ma, sai ce man adraka raka'atan, sai ya kawo hadisin sajdatan, saboda ma'anar sajdatan a nan gurin ai raka'atan, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi na Imam Bukhari. Shi yasa ma Imam Muslim da ya ambaci wannan hadisi a cikin sahihinsa ta hanyar Harmala, bayan ya kammala sai ce qala Harmala, ɗaya daga cikin marawaita hadisin ya ce inna masajdatu raka'atu, abin da ake nufi da sujjada a nan gurin ai wanda ya riski raka'a. Sai dai kuma tambaya a nan gurin, da menene mutum in ya riska na raka'a za a ce ya riski raka'ar?
Shin in ka riski sujjada ka riski raka'a, ko sai ka riski ruku'i, ko kuma sai ka riski karatu, ko sai ka riski farkon raka'a? Farko dai babu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya warware wannan lamari. Akwai man adraka ruku'a faqad adraka raka'atan, amma ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne ba. Shi yasa malamai suka yi saɓani akan da menene ake riskar raka'a. Abin da yasa kai tsaye kuka ce ruku'i ba tare da kun ja in ja ba, saboda wannan shine zance mafi shahara cikin zantukan malamai, kuma shine abin da Imam Malik ya ƙarfafa ya ambata a cikin littafinsa Muwatta. Har yanzu kuma ku 'yan Malikiya ne, saboda haka har yanzu kuna nan riƙe da me mazhabar ku ta Malikiya da karatun ku na me na Malikiya. Amma in ba haka ba, akwai saɓani tsakanin malamai. Wannan ya ce dole sai ka riski farkon raka'a, wasu ka ce sai ka riski karatu, saboda ai duk wanda bai riski Fatiha ba ai raka'arsa bata cika ba. Wannan ra'ayin wasu daga cikin malamai ne, saboda suna ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la salata liman lam yuqra, kullu salatin lam yuqra fiha bi fatihatil kitab fahiya khidajun, fahiya khidajun, fahiya khidajun ghairu tamamin. Duk wata sallar da ba karanta mata Fatiha ba, tawayayya ce, tawayayya ce, tawayayya ce, bata cika ba. Kaga wanda ya riski ruku'i kadai shi bai samu damar Fatiha ba. Wani kuma ce a'a, ba maganar ruku'i ba ne ba kadai, ai ba maganar karatu ba ne ba kadai, ai wanda bai riski ruku'i ba ma ba shi da wannan raka'a, saboda manzon Allah ya ce la salata liman lam yuqima sulbahu. Wannan duka ra'ayi ne na malamai cewa babu sallah ga mutumin da bai wato kwantar da ƙashin bayansa a lokacin ruku'i ko lokacin mai sujada ba. Kusan idan aka yi saɓani, kowa na ƙoƙarin kalato dalili don ya kare abin da yake ganin shine daidai. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, in mutum ya riski sujada ma kadai ya riski raka'a, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wanda ya riski sujada kadai ma ya riski sallar la'asar ko ya riski sallar asubahi. Wallahu ta'ala a'lam. Akwai hadisin Abu Bakra, kun san labarinsa ko? Riwayan Abu Dawuda, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci ma wani sahabin da ya zo sai tarar da sahabbai suna cikin sahu, sai ya ga idan dai a ce sai ya ƙariso ya jona da sahu sannan ya yi kabbara, to ba zai iya riskan wannan ruku'in ba. Saboda haka daga can da baya kawai sai ya yi ruku'i, sai ya yi kabbararsa, ya yi ruku'insa, sai ya duƙaƙo haka da sauri-sauri ya jona ame a sahu. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga abin da ya yi sai ya masa nasiha, sai ya ce masa zadakallahu hirsan wala wala wala. Gwargwadon yadda karanta hadisin, gwargwadon yadda zaka ɗauki hukunci. Akwai zadakallahu hirsan wala tu'id, zadakallahu hirsan wala ta'ud, zadakallahu hirsan wala ta'udda. Allah ya ƙara maka kwaɗayin son ganin ka da suke sallah, wala tu'id, ba sai ka sake wannan raka'ar ba, ba sai ka sake wannan raka'ar ba. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar masa da cewa riskan ruku'i kaɗai da yayi raka'arsa an karɓa. Wanda kuma ya karanta zadakallahu hirsan wala ta'ud da, Allah ya ƙara maka kwaɗayin neman samun sallah, neman riskar ruku'i, wala ta'udda, kada ka ƙirga ta a matsayin raka'a. Kaga gwargwadon yadda ka karanta hadisin, gwargwadon yadda za ka ba wa wannan matsala hukunci. Amma dai abin da malamai suka fi rinjayarwa, zadakallahu hirsan wala tu'id, Allah ya ƙara maka kwaɗayin neman riskan sallah, ba sai ka sake wannan raka'a ba.
Zance mafi nagarta cikin zantukan malamai, duk mutumin da ya riski ruku'i ya riski sallah. Duk wanda ya riski ruku'i ya riski me? Sallah. Sai kuma wata mas'ala ta gaba da za mu je kanta a hadisi na gaba. Imam Bukhari ya ce: قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني إبراهيم قال عن ابن شهاب قال عن سالم بن عبد الله قال عن أبيه أنه أخبره أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما بقاؤكم فيما سلف قبلكم من الأمم كما بين صلاة العصر إلى غروب الشمس. أوتي أهل التوراة التوراة فعملوا حتى إذا انتصف النهار عجزوا فأعطوا قيراطا قيراطا. ثم أوتي أهل الإنجيل الإنجيل فعملوا إلى صلاة العصر ثم عجزوا فأعطوا قيراطا قيراطا. ثم أوتينا القرآن فأملنا إلى غروب الشمس فأعطينا قيراطين قيراطين. فقال أهل الكتابين: أي ربنا، أعطيت هؤلاء قيراطين قيراطين وأعطيتنا قيراطا قيراطا ونحن كنا أكثر عملا. قال: قال الله عز وجل: هل ظلمتكم من أجركم من شيء؟ قالوا: لا. قال: فهو فضلي أوتيه من أشاء، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Imam Bukhari ya rawaci wannan hadisi ta hanyar malaminsa Abdulaziz ibn Abdullah al-Uwaisi, shi kuma daga malaminsa Ibrahim, shine Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim, an ibn Shihab, daga Ibn Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Abdullah ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma daga Salimu dan Abdullahi, ɗa ga Abdullahi dan Umar, ɗa abun ƙauna kuma a gurin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar na son wannan yaro, wannan sahabi na manzon, wannan tabi'i, wannan ɗana shi, saboda zakakurancinsa da kuma yadda yake kwaɗayin neman ilimi, har mutane suke zarginsa cewa kai ya cika son wannan ɗanasa, har ya musu martani ya ce: "Kai, talumunani fi Salimin wa alumukum wa jildatu bainal aini wal anfi Salimu." Kuna zargina wai ina son Salimu, a to ai ku ya kamata in zarga, dan me ba zan so Salimu ba bayan ɗana ne? Amma kuna kokonto, ku sani matsayinsa a gurina kamar matsayin tsokan nan ne da ke tsakanin idanu da hanci, wacce idan an kai wa mutum duka a fuska, farkon gurin yake fara mai rufewa. An abihi, daga babansa Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, annahu akhbarahu, ya bashi labari, annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama, shi kuma ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai gaskiya abun gaskatawa, ya ƙulu, yana cewa: innama baqa'ukum fima salafa qablakum min al'umami kama baina salatil asr ila ghurubi shamsi. Matsayinku ko miskimanin tsawon da kuka zauna, ko kimanin tsawon al'ummata, kimanin tsawon lokacin da al'ummata za ta ɗauka, ko kimanin gwargwadon tsawon lokacin da al'ummata ta ɗauka tana aiki, kamar wato tsakanin sallar la'asar ne zuwa faɗuwar rana. Mai yiwa har zuwa yanzu ba ku gane karatun ba, amma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ci gaba da mana bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: utiya ahlut taurati taurata fa'amilu, an ba wa mutanen attaura littafin attaura. Su wane ne mutanen attaura? Mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ko mutanen Yahudawa kenan. Fa'amilu, sai suka yi aiki da attaura, hatta idan tasafa nahar. Wannan ba wai ana maganan cewa sun yi aiki da ita a rana ɗaya ba ne ba, kwatance ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, buga misali ne Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, tunda manzon Allah yana da hanyoyi da yawa da ke amfani da su wajen karantar da mutane. Wani lokaci tambaya za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗi hukunci. Qala fa akhbirni an al-islam, qala fa akhbirni an al-iman, qala fa akhbirni an al-ihsan, qala fa akhbirni an as-sa'a, qala fa akhbirni an amaratiha. A hadisi ɗaya tambayoyi biyar aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani lokaci kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari zai bayar, kamar yadda ya ba mu labarin Ashabul Ukhdud, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin Ashabul Kahfi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin waɗanda sun kai tawassuli. Ko manzo, wannan uslubi ne na karantarwa, uslubin labari. Wani lokaci kuma wani abu ne zai faru, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hukuncin Allah akan wannan abu. Wani lokaci kuma uslubin da manzon Allah yake yin amfani da shi wajen karantarwa, sai ya jefa tambayar wa sahabbai, sai ya nemi su ba da amsa. In sun lalima, sun lalima, sun gagara ba da amsa, sai ya ba su amsa. Kamar yadda ya gabata mana a lokacin da muke karatun littafin ilimi, Kitabul Ilmi, a wani littafi ko ba akwai hadisin Abdullahi dan Umar ba? Inna min ash-shajari la shajaratun masaluha kamathali rajulin mu'minin la yasqutu waraquha, akhbiruni ma hiya. Cikin bishiyoyi akwai wata bishiyar da ganyenta baya faɗuwa, tsaye take kamar tsayuwar mutum musulmi. Ku bani labarin wace bishiya ne. Fa waqa an-nasu fi shajar al-bawadi, sahabbai sai suka afka, kowa na faɗin abin da zai iya tunawa na bishiyoyin ƙauye. Can dai ba a samu wanda ya iya cin garin ba, sai manzon Allah ce hiya nakhla, ita ce dabino. Duk wannan ma uslubi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hakan nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana amfani da uslubin darbul amsal, kwatance, buga misali na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan kwatance asali in bai saba wa Qur'ani ba, bai saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, ba laifi ba ne ba. Amma in ka ji ana aibata kwatance, ana aibata shi ne idan ya ci karo da Alkur'ani, ya ci karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana maganan kuma Allah ya ce, annabi ya ce, kai kuma kana kwatance, ai ka samu matsala ko? Duk waɗannan tsare-tsaren idan ku duba Alkur'ani mai girma ma ya amince da su a matsayin tsarin karantarwa. Allah ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan. Allah baya jin kunya ya buga misali, shine kwatance da Hausa kenan, buga misali. Yan uwana, malamina Abu Salim Sheikh Ja'far Mahmud Adam Ad-Daurawi, Allah shi kara masa rahama, Allah ya haska kabarinsa da haske, Allah ya haɗa mu da shi ranar gobe kiyama a aljanna. Abin da ya rubuta a matsayin thesis wanda da shi aka bashi shahadar samun digiri na biyu a jami'ar musulunci ta Afirka da ke ƙasar Sudan, shine ya tattara duk hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kwatance a cikinsu, waɗanda suke cikin mai Bukhari da waɗanda suke cikin Muslim. Ya yi musu dirasa, ya musu yi studying ɗinsu, irin dirasa adabiyya, tahliliya, naqdiyya. Yan uwana, kaga shi yasa zaka ji in yana kwatance kana jin sa me zamzam, shi da ya koya da kwatancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma da kake kwatance ba aya ba hadisi, ina za ka kamo nasa? Yan uwana, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buga misali wani lokaci a matsayin tsari na ya karantar da mutane sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka manzon Allah ke cewa misalin ku da misalin al'ummomin da suka gabata, tsawon lokacin da kuka ɗauka kuna aiki bai kai nasu ba, yawan aikin ku bai kai nasu ba, wahalar ibadar ku ba ta kai tasu ba, amma sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kun samu lada irin nasu da kuma koma mai sama da nasu. Ashe yawan aiki ba shi ke sa mutum ya sami wato matsayi a gurin Allah ba, akwai zaɓi daga Allah.
Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa minan nas. Allah in ya zaɓi wane ya zama kaza, ba wanda ya ce masa me dan me. Allah ya zaɓi Abubakar da Umar da Usman da Ali da Talha da Zubair da sauran sahabban manzon Allah su zamto me sahabban manzon Allah. Ko ka yi aiki za ka iya kamo su? Ba za ka taɓa iya kamo su ba. In ka ce ma za ka kamo su, ƙarya ne. Saboda manzon Allah ce la tasubbu ashabi, kada kowa ya zage sahabbaina. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da ran da wanda ran Muhammad ke hannunsa, law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahum. Da ɗayan ku zai ciyar da kimanin dutsen Uhudu na zinare, ba zai kai mudun masara da sahabi ya ciyar ba, ko rabin mudu ma. Ashe falla ce Allah subhanahu wata'ala yake ba wa wanda ya ga dama. Kaga mu al'ummar Annabi Muhammadu mu ne na ƙarshen zuwa, amma mu ne farkon shiga aljanna, kuma mu ne biyu bisa ukun 'yan aljanna, mu ne ko mafi alherin al'ummar da Allah ya taɓa samarwa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Mu ne annabinmu kuma ya zamto fiyayyen annabawa, shugaban 'yan adam, cikamakon manzanni, sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ke cewa gashi a kwatance kwatance, wato na tsari, bari mu ba da lissafin kamar a ce a kwana guda ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce uti ahlut tawrati taura, an bawa wato mutanen at-taura, Yahudawa kenan, mutanen Annabi Musa at-taura. Fa'amilu hatta idan tasafa an-nahar, suka yi ta aiki, suka yi ta aiki, suka yi ta aiki, har sai da yini ya take mi tsakiya, har sai da rana ta yi rabi. Ajazu, sai suka gajiya. Fa'utu qiratan qiratan, sai aka ba su mi qirati ɗaya, qirati ɗaya. Thumma utiya ahlul injilil injila, sai aka ba wa mutanen Injila, Nasara kenan, mutanen Annabi Isa, Injila. Fa'amilu ila salatul asri, sai suka yi aiki tun daga farkon sallar la'asar, a suka tun daga farkon sallar mai azahar har zuwa sallar la'asar. Su ma sai aka ba su qiratan qirat. Thumma utina alqur'ana, sai aka ba mu alqur'ani. Fa amilna ila ghurubi shamsi, sai muka yi aiki zuwa faɗuwar rana. Daga farkon yini zuwa tsakiyar rana, daga tsakiyar rana zuwa sallar la'asar, daga sallar la'asar zuwa faɗuwar rana, wani lokaci ne ya fi ƙaranci? Daga sallar la'asar zuwa faɗuwar rana. Kaga lokacinmu shine ƙarami, nasu kuma shine faffaɗa, amma matsayinmu ya ɗara nasu. Me dalili? Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falalar Allah ce ke bayar ma wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. Allah yana da yalwar falala, kuma Allah shi masani ne, sanau ya fi kowa sani. Saboda haka maimakon kai hasada, in kaga Allah ya ba mu wani mai falala, kai ma ka roƙa daga falalar Allah. Da a ce kowa zai roƙi duk abin da yake so a bashi a duniya, aljanu da mutane, ba zai rage komai daga taskar Allah ba, face abin da kan allura za ta rage in an tsoma ta a cikin teku, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Fa'amilna ila ghurubi shamsi fa'utina qiratayn qiratayn, amma mu sai aka ba mu qirati biyu, qirati biyu. Qirati wato wani symbol ne, wata alama ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake amfani da ita a cikin hadisai don ta gwada wani gundume mallada. Kamar da zo a cikin hadisi cewa duk wanda ya salla wa gawa za a ba shi ƙiraɗi ɗaya, wanda kuma ya raka ta zuwa kushewarta za a ba shi ƙiraɗi biyu. Abdullahi dan Umar da ya ji wani hadisi ya ce, kai, lalle mun rasa ƙiraɗoɗi. Tun daga wani rana ka sani dole ya ringa makalewa sallar gawa da kuma raka ta zuwa mai kushewa. Sai aka tambayi manzon Allah a wancan hadisi cewa menene ƙiraɗi, sai ce Mislu jabalaini azimaini, misalin dutsen Uhud nan manya-manya, manya-manyan duwatsu ne, kai ka ce sun kai dutsen Uhudu. In ƙiraɗi ɗaya kamar dutsen Uhudu, ƙiraɗi biyu kamar min, kamar wato dutsen Uhudu sau biyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don su karan kansu Larabawa ba san wannan vocabulary din ba, dan manzon Allah yana da kalmomin da ke amfani da shi, dole sai an nemi ƙarin bayani mai a gurinsa. U'titu jawami al-kalimi wa khawatimahu wa ikhtasara li al-hadith ikhtisara. Allah ya ba manzon Allah fasahar zance, dunkula zance, mabudin zance, marufin zance, sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ɗaya kadai yake da shi, shi ɗaya ne kadai a duniya yake da dishinarori, jam'in dictionary kenan ko, waɗanda kawai aikinsu shine fassara vocabularies, zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun sani a fagen ilimin hadisi an yi wannan rubutu ko? Ko akwai wani wanda kuka sani cewa yana da dictionary? Na'am, akan iya samu a ce fannin ilimi kaza, fannin chemistry ko fannin physics, game dictionary irin nasu ɗan ƙarami ko, wanda ke fassara terms nasu. Amma a ce mutum ɗaya a ce sai an masa dictionary, ba wani a duniya in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Shi manzon Allah ba faɗaya ba ne ba. Manyan malamai irin su Imam al-Harawi suna da littafi Garibul Hadis. Abu Ubaida Al-Qasim ibn Salam yana da littafi mai suna Garibul Hadis. Akwai Al-Fa'iq na Imam Zamakhshari. Sannan uwa uba akwai littafin An-Nihaya fi Gharibul Hadis na Ibn al-Athir, mujalladi 4, duka ana fassara maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ka ci karo da wata kalma a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka kasa gane ma'anarta, sai ka koma zuwa irin wannan dictionary da ake gane zantukan manzon Allah. Allahu akbar. Yan uwana, manzon mu ya cancanta mu so shi, ya cancanta mu ƙaunace shi. Lalle mun yi riko da igiya mai ƙarfi in muka yi riko da igiyar mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tabbatar da mu akan wannan igiya. Faqala ahlul kitabaini, sai masu littafi guda biyu suka ce ko, ai rabbana a ataita haula'i qirataini qirataini, waɗannan 'yan ƙarshen ka ba su ƙiraɗi bibbi bibbiyu, wa ataitana qiratan qiratan, amma mu sai aka ba mu ƙiraɗi ɗaɗɗai ɗaɗɗai, wa nahnu kunna akthara amala, mun riga su zuwa, ayyukan mu sun fi nasu wahala. Domin idan ka duba za ku ga dama daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, ya sauwaƙe wa mutane wahalhalu da wato hukunce-hukunce masu tsauri da aka ɗaura musu. Duk sai aka ce musulmai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo, tun a cikin Attaura da Linjila ake ba da labarinsa cewa zai sauwaƙe wa mutanensa irin waɗannan hukunce-hukunce masu wahala. Yanzu kun ga mu in mutum ya yi laifi me zai yi? Sai ya ɗaga hannu kawai roƙi Allah, har ma lallaɓar mu ake yi. Ya qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. Faɗa musu lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa, kai mutane na, kun zalunci kanku, ku tuba. Yadda za ku yi ku tuba sai kun kashe kawunanku. In kana so ka tuba sai ka ɗauki makami, ɗan uwanka ma ɗauki makami. Wanda aka kashe shi ne wanda Allah ya karɓi mai tubarsa. ‘Yan uwana, shi yasa za ku ga Allah Maɗaukakin sarki da ya aiko Annabi Isa tun gabanin ma Annabi Muhammad ya zo, sai ya ɗan wato sauwaƙe masu wahalhalun hukunce-hukuncen da aka mai ɗora musu. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Kaga shi ma Annabi mu Isa alayhi salatu wassalam ce wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum.
Dan in halatta muku wasu daga cikin abubuwa masu wahala da aka ce muku haramun ne. Sai suka ga cewa gashi mun samu bulis, amma kuma mun wato samu lada mai tarin yawa. Kaga daga wannan ne Malam Bahaushe yake cewa neman me zafin nema baya kawo me baya kawo samu. Wani hannu kunna aksaru amala. Qala Allahu azza wa jalla: hal zalamtukum min ajrikum min shay? Da kuka ce haka, an ba su ƙiraɗi biyu, an ba ku ɗaya, shin na zalunce ku ne? Shin abin da aka ba ku na lada bai dace da ayyukanku ba? Qalu la, suka ce a'a ya Ubangiji, ba a zalunce mu ba. To me damuwar ku? Ba na yi ƙari ma wasu ba? Abin ba nawa ba ne ba? Ai falalata ce. Fa huwa fadli utihi man asha'u. Falalata ce ina ba da ita ma wanda na so. Tambaya: me yasa Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a wannan babi? Menene alakarsa da man adraka raka'atan qabla an taghriba ash-shamsu faqad adraka raka'atan min al-asr? Me alakar da cewa wanda ya riski raka ɗaya gabanin rana ta faɗi ya riski sallar la'asar? Alaka tsakanin wannan hadisi da wannan babi shine Imam Bukhari yana so ya gwada maka cewa falalar Allah ce. Kada ka yi wato hasada wa mutumin da ya riski raka ɗaya ka ce shi ma za a ba shi ladar ya riski me, ya riski sallah. Domin Allah Maɗaukakin sarki yakan iya yi wa bawa baiwar da in ya samu wani ɓangare na aiki, a ba shi ladan aikin da aka yi baki ɗaya, da wanda ya yi da wanda ma bai yi ba, ko ma a ba shi ladan wanda ya ladan da ya fi na wanda ya aikin da ya fi nasa ma. Kamar yadda mutanen Attaura da mutanen Linjila sun yi aiki ko, sannan kuma daga baya mu da muka zo muka ɗan ƙarisa aikin, amma Allah ya so sai ya ba mu ladan nasu da namu. Saboda haka wanda ya riski sallar raka'a ɗaya a sallar la'asar, kada ka ɗauka cewa sallarsa gurguwa ce, cikakkiyar sallah ne, kamar yadda mu muka zuwa ƙarshen zamani amma ko muka samu cikakken lada. Kun ji dalilin da ya sa Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin kina. Shi yasa malamai ke cewa fiqhul Bukhari fi tarajumihi. Idan kana so ka san fiqhun Imam Bukhari, to ka tsaya ka ringa sauraron yadda yake buga babuka. Yanzu yan uwana, in ba zakakuranci da kaifin basira ba, yaya za a ce mutum ya ɗauki wannan hadisin har ya ƙulla shi da hadisin wannan babu? Kun gane? Kun fahimta? Wallahu ta'ala alam. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المسلمين واليهود والنصارى كمثل رجل استأجر قوما يعملون له عملا إلى الليل، فعملوا إلى نصف النهار، فقالوا: لا حاجة لنا إلى أجرك. فاستأجر آخرين فقال: أكملوا بقية يومكم ولكم الذي شرطت. فعملوا حتى إذا كان حين صلاة العصر قالوا: لك ما عملنا. فاستأجر قوما فعملوا بقية يومهم حتى غابت الشمس واستكملوا أجر الفريقين. قال حدثنا أبو كريب، أبو كريب محمد بن العلاء، قال حدثنا أبو أسامة حماد بن أبي أسامة قال عن بريد، هنا بريد ابن عبد الله ابن أبي بردة، عن أبي بردة، أبي بردة ابن أبي موسى سورة عامر، عن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم، daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: masalul muslimina wal Yahudi wan nasara, misalin musulmai da yahud da nasara, kamathali rajulin in ista'jara qauman, kamar mutum ne ya ɗauki ‘yan ƙodago, ya amaluna lahu amalan ila layli, da sharaɗin cewa za su yi ta masa aiki har zuwa mi, har zuwa ƙarshen dare. Fa'amilu ila nisfin nahari, sai suka yi aiki zuwa tsakiyar rana. Faƙalu, sai suka ce: la hajata lana ila ajrika, mu mun gaji, ba ma buƙatar ma ladanmu, mu kawai mun gaji, za mu yi tafiyar mu. Kamar Yahudi kenan ko, an ba su falala, an ba su ilimi, amma akan hanya suka yi watsi da mi, Da ladansu, suka yi watsi da addini, suka yi watsi da karantarwar annabinsu, suka canja addinin, suka me, suka wargaza, ko ba haka ba? Maimakon su karasa, fasta'ajara akharina, sai wannan mutum ya sake wato ɗaukan wasu 'yan ƙodagon kuma. Faƙala, sai ce akmilu baqiyata yawmikum, ko kuma ina so ku cika daga inda waɗannan mutanen suka gajiya zuwa ƙarshe. Walakumul ladhi sharattu, sannan sharaɗin da na yi cewa zan ba su na ladan abin da na yi jinga da su, wanda suka ce ba sa su, suka tafi suka bar ladan su, zan ba ku, duk da yake cewa ba ku ka fara aikin ba. Fa'amilu, su ma sai suka fara aikin. Hatta idza kana hina salatul asri, har lokacin sallar la'asar, qalu, sai suka ce ma amilna laka ma amilna, kai mu mun gaji, aikin da muka yi mun baka shi kyauta, mu gaskiya ba za mu iya karisawa ba. Kaga misalin nasara kenan, sun zo bayan Yahudawa, an aiko musu annabi, maimakon su ci gaba da wato bin wannan addinin da annabin ya zo musu da shi, amma bayansa sai suka canja, suka bata, suka mace shi annabi ne. Fasta ajara qauman, sai ya sake ɗaukan wasu yan kodagon. Fa amilu baqiyata yawmihim, sai suka yi aiki zuwa ƙarshen wannan yini, hatta ghabati shamsu, har rana ta faɗi. Wastakmalu ajara al-fariqaini, sai aka ba suka cika, sai suka samu ladan, cikakken ladan mutanen nan guda biyu. Al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Duk da yake cewa cikin mu ma akwai wanda suka bata, akwai wanda suke bid'a, akwai wanda suke ba daidai ba ko, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a samu wasu al'umma ce mutane cikin al'ummata suna tsaye akan wato gaskiya, akan sunna, duk yanda duniya ta kada, duk yanda aka yi haya gaga, duk yanda bid'a ta yi kaimi, suna nan gam akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga manzon Allah ya ba da tabbacin cewa to irin waɗannan cikin mutanen al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne za su rabauta da irin wannan lada, ba kowane gama garin mutum ba. Kada ka ɗauka cewa kowane gama gari zai samu, a'a, sai wanda ya cika wannan sharaɗi. Kun fahimci karatun? Babu waqtil maghribi. Yanzu dai kun san lokacin da ake sallar asar ko? Daga farkon ta har zuwa me? Har zuwa ƙarshe. Wannan babu kan za mu ringa jin babu wani sabon abu a ciki, saboda sallah a bace wacce muna yin ta yau da kullum, kuma alhamdulillah kowa na ƙoƙarin ganin ya sami ɗan dai ilimi akan me? Akan sallah. To amma in dai za a zo makaranta kuma dole sai an ƙaru da me? Da wani abu. Babu waqtil maghribi, babu da ke magana akan lokacin sallar magriba. وقال عطاء يجمع المريض بين المغرب والإشاء. عطاء ابن أبي رباح ɗaya daga cikin tabi'ai ya ce yajma'ul maridu, marar lafiya ma ya halatta masa, ko yana mazaunin gida, ko an kai shi a waje don jinya, ko ya yi tafiya don jinya, ya halatta ya haɗa tsakanin magariba da isha'i. Tun da dama ai larura ne take sa ake ɗaga mutane ƙafa: lalurar ruwa, larurar tafiya, larurar tsoro, larurar duhu, larurar taɓi, ko ba haka ba? Caɓi. Saboda haka larurar rashin lafiya ma ya halatta a yi jam'i da me akanta. Wannan haka Ata'u ya ba da fatawa a kai. Wannan zance nasa Abdulrazak ibn Humam as-San'ani cikin littafinsa al-Musannaf ya kawo wannan hadisi wato musnadan mausula daga Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj. Me dalilin da yasa Imam Bukhari ya kawo wannan zance a nan gurin kuma? Eh, akwai dalili. Dalili kuwa shine yana so ya gwada maka cewa tunda dai ana maganar sallar magariba ne, kada wata rana a yi jam'i, jam'in kuma a kai shi ma zuwa lokacin sallar isha'i, ka ɗauka cewa a'a, ai ba a yi sallar magariba a lokacinta ba. Lokacin sallar magariba ko zai iya shiga lokacin sallar mai sallar isha'i in akwai larura. Wannan zance na farko kenan. Zance na biyu, kun san Imam Bukhari, na ce muku da yawa daga cikin babukansa yana yin hannunka mai sanda ne wa 'yan mazhabar Hanafiya, saboda su ne mafiya yawa a garinsu da yankinsu da yanda ya rayu. Saboda su a mazhabar Hanafiya Suna cewa sallar magriba ba ta da lokaci sai guda ɗaya. Lokacinta lokaci ne ƙuntacce kawai, lokacinta bai wuce kimanin yadda mutum zai yi sallar kaɗai ba. Ba wani ma'ana, lokacin sallar magariba bai wuce minti 10 ko minti 15 ba. Kimanin dai lokacin da mutum zai iya yin sallar kaɗai shine lokacin sallar magariba. Bayan kuma kusan hadisai ba haka ba ne ba. Lokacin sallar magariba yana wato ci gaba har lokacin da shafaki zai faɗi. Lokaci zai faɗi ko zai fito? Zai fito ko zai faɗi? Zai faɗi. Shafaki kuma zai fito, gafarta malam. Shafaki zai faɗi. Ko da ce mu ma ba 'yan mazabar Hanafiya ba ne ba a ƙasar Hausa, amma dai da yawa ana yin wato sallar magariba a lokacinta, a yi kuma sallar isha'i a lokacin sallar magariba. Don abin da malamai na zamani masu nazarin ilimin falaki, astronomy, ilimin lokacin sallah suke cewa, bayan shigar lokacin sallar magariba, to sallar isha'i ba zai shiga ba sai an samu cikakkiyar awa guda. Ba daidai ba ne ba irin yadda wasu za ga musamman lokacin azumi, irin masallacin nan da ake ce musu fijo, ko waɗanda wato kana ma shan ruwanka zaka ji ana fara Allahu akbar, Allahu akbar, kafin ka ce ko har an gama mai, har an gama tarawihi. Ba daidai ba ne ba. Kun ga yanzu gashi mu ma muna sallah, muna cikin karatu, ba mu kai awa guda ba suka je ana kiran me, ana kiran sallah. Kamata ya ame a gyara wannan zancen fa ƴan uwana, kada ka ɗauka cewa zancen ƴan izala ne. Haka ma yake a rubuce a cikin Iziya, haka yake rubuce a cikin Risala, haka yake rubuce a cikin Askari, Lawali, Sani, Mudawwana, Muwatta Malik. Saboda haka ƴan uwana a gyara, domin sallah in ka yi ta a lokacin da ba nata ba, to fa ba ka da wannan sallar. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ba ganin damar ka ba ne ba kai sallar a yanda ga dama ko a yanda ka samu a garin ku ana yi. A'a, dole sai ka yi sallar a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a lokacin ake sallar. Saboda kuna gani manzon Allah mun karanta ko mala'ika Jibrila ya sauka ya koya wa manzon Allah lokacin sallah. Shi yasa ma Imam Bukhari hadisin ƙarshe da zai rufe wannan babi da shi shine hadisin da muka karanta baya, hadisin nan na Abdullahi dan Abbas, ruwayan Abu Sha'asa Jabir ibn Yazid, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tsakanin magriba da isha'i, ya sallace su lokaci guda, ya haɗa su. قال حدثنا محمد بن مهران قال حدثنا الوليد قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا أبو النجاشي صهيب مولى رافع بن خديج قال سمعت رافع بن خديج يقول كنا نصلي المغرب مع النبي صلى الله عليه وسلم فينصرف أحدنا وإنه ليبصر مواقع نبله، وإنه ليبصر مواقع نبله. قال حدثنا محمد بن مهران، shine wanda ake ce masa al-Jammal, Muhammad bin Mihran al-Jammal الرازي أبو جعفر. قال حدثنا الوليد ابن مسلم أبو العباس الأموي. Wani malami ne wanda akwai cece kuce akan ruwayarsa ta hadisi, amma dai ruwayoyinsa da suke cikin Bukhari sun tsallake rijiya da me da baya, kamar yadda malaman hadisi suka faɗa. Shine malamin nan da shine aka raunana hadisin nan da ya zo da sunayen Allah guda 10, guda 90 da nawa ko kun san a wasu ruwayoyin hadisin inna lillahi 99 isman, ko man ahsaha dakhala aljanna. Iya nan gurin akwai shi a cikin Bukhari. Allah na da wasu sunaye 99, a wata ruwaya ma mi'atun illa wahida, 100 minus me 1, 100 ba ɗaya, wanda ya kiyaye su, ya san ma'anarsu, ko ya yi aiki da abin da suke karantarwa, ya shiga me, ya shiga aljanna ma an riga an gama. To a wasu ruwayoyin waɗanda ba sa cikin Bukhari, kamar ruwayan da ke cikin Tirmidhi, sai ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار, har zuwa ƙarshen al-musawwir. Ko wannan shine suna na me na ƙarshe. Sai zamto kamar waɗannan sunaye manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗe su. Su ne dai waɗanda ake rubutawa a kalanda, ake rubutawa a masallatai, a bangon masallatai, ake rubutawa, ake ratayawa a gaban mota. To waɗannan sunaye ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya rawace su, bai inganta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi ya faɗe su ba. Amma da yawa daga cikinsu sun zo a cikin Alkur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin sunan Allah, kamar da wasu daga cikinsu kuma malamai ba su amince da su a matsayin mai ba sunayen Allah ba, saboda babu wasu hadisai da suka tabbatar ingantattu, babu kuma aya da tabbatar, kamar irin sunan Alqadimu, irin sunan mai sunan da yawa, Ar-Rashidu. Saboda haka ba za ka ce Abdul Qadim ba, ba za ka ce sunanka Abdul Rashid ba, saboda Ar-Rashidu ba sunan Allah ba ne ba. In sunanka Abdul Rashid sai ka gyara ka kuma da shi ya koma mai Rashidu, saboda babu sunan Allah mai suna Ar-Rashidu. Wani ya ce akwai shi a cikin Alkur'ani ko, amma wai dalilin shine alaysa minkum rajulun rashid, an ce kuma rajulun mutum fa, siffarsa kuma rashid, kuma ka ce Allah, kaga akwai ganganci. Yan uwana, waɗannan ba su ne kuma sunayen Allah kaɗai ba, don a cikin waɗannan sunayen babu rabbu, rabbu dai babu rabbu, wanda kuma ƙur'ani ciki yake da rabbana atina fid dunya hasana, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbina ko fa bi rabbikum fa amanna ko rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Shikenan rabbana rabbana, har akwai 40 rabbana da ake sayarwa a kasuwa. Waɗannan 40 rabbana lalle ayoyin Alkur'ani ne, amma babu wani falalan karanta su. Ya kamata kun san akwai lokaci yan masu da littafi suna cuwa-cuwa ko, sai su ware suratul Yasin sai su ringa mai sayarwa mutane kamar cewa Yasin karanta ta akwai wani mai lada na musamman. Hadisin bai inganta ba cewa Yasin ita ce zuciyar Alkur'ani. Yasin ba ita ce zuciyar Alkur'ani ba, bai tabbata a hadisi ba. Inda na manzon Allah ne, hadisin hadisi ne munkar. Kamar na cikin waɗannan sunayen yan uwana babu sunayen ko da na zikirin da muke a sallah, babu sabbuhun, sunan Allah ne, babu shi a ciki. Quddusun babu shi a ciki. Kai sunan Allah almannanu ma babu shi a ciki. Shi yasa malamai suke cewa sunayen Allah dan ya ce yana da wasu 99 ba yana nufin cewa 99 kaɗai yake da su ba. Allah na da sunayen da wasu ma ba wanda ya san su sai shi kawai. Allahumma ko inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka ko sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Ko sunayenka waɗanda ka ɓoye kayanka ba wanda ya san da su, suna nan kai kaɗai ka san da kayanka. Wallahu ta'ala alam. To dai shi wannan Alwalid ibn Muslim a wancan hadisin Tirmidhi ya rawaci wannan hadisin sunayen Allah 99 nan ne daga wani mai suna Baqiyat bin Walid, wanda malamai ke cewa ahadisu Baqiya laysat naqiya fakun minha ala taqiya. Hadisan Baqiya ba nagartattu ba ne ba, ya hankali da su. To ya rawaci Walid ibn Muslim rawahu an Baqiyat ibn Walid. Amma nan al-Walid ibn Muslim rawa an al-Auza'i, ko da ce nan gurin ma mahanga irin ta malaman hadisi akwai ja in ja akai, amma dai idan ya ce haddasana shikenan ya tsallake rijiya da baya, duk da yake cewa shi karɓaɓɓe ne, shi ma Auza'i karɓaɓɓe ne. Auza'i kowa san ma sunan malam, mai sunansa Abdu wa sunan Abdurrazzaq, Abdurrahman ibn Amr, Abu Amr al-Auza'i rahimahullahu ta'ala. Qala hadathana an-Najashi, Najashi ba Najashi wancan ba, Suhaib maula Rafi ibn Khadij, sunansa Suhaib ‘yantaccen bawan Rafi ibn Khadij. Qala sami'tu Rafi ibn Khadij, na ji Rafi ibn Khadij ya ƙulu yana cewa kunna nusalli al-maghriba, muna sallar maghriba ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fayansarifu ahaduna, sai ɗayan mu ya juyo daga sallar, wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablihi, yana iya ganin wato gurbin da kibiyarsa ta faɗi, da za a ce zai harba kibiya to zai iya hangowa inda ta faɗi. Kaga wannan ke gwada cewa suna sallah da me da wurwuri daga zarar rana ta me ta faɗi, Yanda har ma sun yi da sallar lokacin duhu bai shiga ba. Yana gwada cewa suna sallatar magariba da wurwuri. Malam mai ɗauke ɗauke, ba mu kammala babi ba, ƙara mana ɗaya akan mintin da ka ba mu. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن سعد قال عن النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر بالهاجرة والعصر والشمس نقية والمغرب إذا وجبت والعشاء أحيانا وأحيانا إذا رآهم اجتمعوا عجل وإذا رآهم أبطأوا أخر والصبح كانوا أو كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. Lalle minti 2 ba zai iya ba mu damar mai bayanin wannan hadisin ba ko? Sai mu haƙura a wannan gabar ko? Sai in kuma Allah mai kowa mai komai ya kai mu sati na gaba, sai mu tusa wannan hadisin, sai mu bayani a kansa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا ذنب لي قد قلت للقوم استقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا.
All across ocean and